سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. Yau muna ranar Litinin, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Mai, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi Suratun Nazi'at. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Suratun Nazi'at. Wannan sura ana kiranta Suratun Nazi'at. Makiyatun, an saukar da ita ne a garin Makka ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya 46 aya. Sura tana da ayoyi 46. Abinda wannan sura take karantarwa, sha'aninta kamar sha'anin surorin da gabata ne. Tana kewaya ne akan maudu'i na kaɗaitar Allah da kuma cancanta bauta masa shi kaɗai, da kuma tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani mai girma, da kuma wanda aka saukar ma da Alƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, da kuma bayanin tabbatar da tayarwa bayan mutuwa, inda mutane za a kasu gida biyu, waɗansu su tafi zuwa aljanna, Allah ka sa mu cikinsu, waɗansu kuma su tafi zuwa wuta, Allah ya tsare mu. Sura mai girma ta fara da rantsuwa da mala'iku waɗanda suke karɓar rayukan kafirai cikin tsanani, da kuma waɗanda suke karɓar rayukan muminai a cikin nishaɗi. Sura ta tabbatar da cewa lallai tashin alkiyama gaskiya ne, wanda mushrikai sun ka daɗe suna musunsa. Sura mai girma ta zo da dalilai na kaɗaitar Allah a cikin wannan kasantuwa. Muka duba cikin halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Sannan sura mai girma ta zo mana da ƙissa Fir'aun a taghiyatul jabbar, wanda yake ya yi da'awar cewa shi Allah ne, ko Allah ma mahi ɗaukaka, wanda yake daga nan Allah Tabaraka wa Ta'ala kama shi da shi da mabiyansa da ƙabilarsa Ƙibɗawa. Allah Ta'ala halakar da su a cikin ruwa, an ka kawar da su. Wannan don ya zama kaman sace zuciya da ban hankuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ka yi haƙuri, yadda ka ga mun taimaki manzanni da annabawa kafin kai, to haka nan kai ma za mu taimake ka, za mu baka nasara. Sura mai girma ta ciranta ta yi bayani game da tashin alkiyama da tsarmukan da ke cikinsa. Sannan sura ta yi bayanin waɗanda 'yan aljanna da waɗanda 'yan wuta. Ta yi bayanin ayyukan kowanne don kai mutum ka zaɓan makanka ɓangaren da kake son ka kasance. Sura mai girma ta ƙare da bayanin alkiyama kamar da ta fara da shi, Inda kafirai suke tambaya, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dhikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta munziru man yakhshaha, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Kamar yadda za mu ji wayannan bayanai a cikin wannan sura mai girma, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannazi'ati, ina rantsuwa da mala'iku. Ay al mala'ikatu, mala'iku, tanzi'u, wadda ke cire, arwahal kuffari, rayukan kafirai, garqa, cirewa mai tsanani. Ay naz'an bi shidda, cirewa da tsanani. Wato abin nan, idan mala'iku suka zo, mala'ikun azaba, wajen karɓar rayukan waɗanda aka kafirai, to babu sassauci a wajen karɓar rayuwarsu, domin Allah zai karɓi rayuwar da tsanani, kamar da ka san a ce ƙarhe ne wanda adda ciraku da harugga, sai a saka shi a cikin gashi wanda a jiƙaƙƙe a ja, irin yadda kake ganin yana tahowa. To haka nan ake karɓar rayukan waɗanda suke kafirai ne lokacin mutuwarsu. Wannashitat, ina rantsuwa da mala'iku masu karɓar ran muminai, nashtan, da nishaɗi. Ay al mala'ikatu, mala'iku, tanshitu, wadda ke nishaɗanta, wato take ɗiban ran muminai, ay arwahal mu'minina, rayukan muminai, ay tasulluha, take zare rayukan muminai, bi rifqin, da sauƙi. Allah yana rantsuwa da wayannan. Wasabihati, ina rantsuwa da mala'iku wayanda suke sauka da wahayi daga sama zuwa ga annabawan Allah, sabhan, wato abin nan sauka nan, abin nan an kamanta su da masu iyo cikin ruwa, shine sabaha. Ay al mala'ikatu, mala'iku, tasbahu minas sama'i, da take iyo daga sama, bi amrihi ta'ala, da umarnin Allah. Ma'ana wannan ai tanzilu, mala'iku da suke saukowa domin saukar da wahayi wanda zai amfani al'umma, ya kuma amfani duniya baki ɗaya. Fasabiqat, ina rantsuwa da mala'iku masu rigangantu, sabqan rigangantu, ay al mala'ikatu, mala'iku, tasbiqu, da take tserere ne bi arwahil mu'minina, da rayukan muminai, ila jannati, zuwa aljanna. To ina rantsuwa da wayannan mala'iku. Fal mudabbirati amra, haka ina rantsuwa da mala'iku masu shirya al'amarin halitta gaba ɗaya. Ay al mala'ikatu tudabbiru duniya, wato mala'iku da suke shirya sha'anin rayuwar duniya. Ai tanzilu, take sauka, bi tadbirihi, da shirya shi. Da Allah ya rantsuwa da waɗannan halittu. Wa jawabu hadhihi al-aqsam mahzuf, jawabin waɗannan rantsuwa da Allah ya yi an shahi jawabin rantsuwar. Takadirin sa, latub'asunna ya kuffara Makka, wallahi sai an tayar da ku bayan kun mutu, ya ku kafiran Makka. Dama shine mawdu'in da suke musu, tashin alkiyama. Allah ya tabbatar da cewa tashin alkiyama gaskiya ne, babu kokonto gare shi. Na'am.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Na'am. Kamar ce yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Sai Allah ce yawma tarjufur rajifa, ranar da mai girgizawa za ta girgiza. Ay annafkhatul ula, lokacin da za a yi busa ta farko. Biha yarjufu kullu shay'in, da wannan busa ne komi zai girgiza. Ay yatazalzal, ya dinga girgiza. Fa Sai aka mata sifa bima ya hadisu min haka abin ke faruwa gare ta. Wato ranar da tarjufin rajifa, mai girgiza za ta girgiza, an kai busa ta farko. An ce a wannan lokacin busa ta farko, to gare ta ne kowa zai mutu. Tatba'uha radifa, busa ta biyu tana biye da ita. Ay annafkhatu thaniya, busa ta biyu. Wa bainahuma, tsakanin busa farko da ta biyu, 40 sana, shekara 40. Wal jumla, wannan jumla din, tatba'uha radifa halu min ar-rajifa, hal ne daga ar-rajifa. Fal yawmu wasi'un li nafkhataini, wato ne malilwanci ne ga waɗannan busa guda biyu, ga ma da waninsu. Fasaha zarfiyatuhu lil ba'thi, da haka zaman sa zarfu ga tarwa sai zan ya inganta. Alwaƙi a kibar saniya, wanda ke aukuwa bayan na biyu. Wato abin nan, bayan busa ta farko, to ta biyu za ta biyo. To idan ta faru, kulubun, waɗansu zukata, yau ma idan a wannan rana, wajifa, suna cikin tsoro. Ai kha'ifatun qalika, mai jin tsoro ce, mai raurawa ce. Absaruha, idanunta, khashi'a, kaskantattu ne. Ai zalilatun, kaskantatta ce, da hauli matara, domin firgita da tsoron abin da take gani. Yaquluna, suna cewa, ai arbabul qulubi wal absar, su masu zukatan da masu idanun za su ce istihza'an, dan izgili, wa inkarin da musu ba su ga tayarwa. A inna, yanzu mu, bi tahqiqil hamzatayn wa tashil thaniya wa idkhali alifin bainahuma ala alwajhayn fi al-mawdi'ayn. Wato a inna, yanzu mu, lamar duduna, abin maiwa muke, fil hafira, ga sawun mu, bayan mun mutu a ce a sake tayar da mu. Yanzu ana muna haka, manufarsu ga wannan musu tayarwa. Ai an raddu ba'da al-maut ila al-hayati, za a mayar da mu bayan mun mutu a kuma mayar da mu ga rayuwa. Wal hafira ismun li awwal al-amri, hafira su ne na farkon al'amari. Wa minhu, daga ciki Laraba suna cewa raja'a fulanun fi hafiratihi, a iza raja'a min haisu ja'a, in ya dawo ta inda ya zo sai a ce mai a raja'a fulanun fi hafiratihi. To shine nan kafirai suna musun tashin alkiyama, suka ce yanzu mu abin maiwa muke ga sawun mu inda mun kai to bayan can da muna da rayuwa mun mutu, sannan a ce a sake tayar da mu. Ai za kunna, shi idan muka kasance zaman ƙasusuwa na khira, rududdugagu. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, na khira, ai baliya da rududdugagu, mutafattita, wannan sun ga tsitsinke nuhuya, duk da haka za a raya mu.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟
Qalu, to sai suka ce, tilka, waccan, ayar ja'atuna ila hayati, a ce mun koma zuwa ga rayuwa bayan mun mutu. Idan kenan, ai in sahat, in har koma ta inganta, karratun, komawa ce, khasira, wadda mai hasarara, ai za ta khusara ne, ma buce hasara. A ƙala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, fa inna ma hiya, sani dai ita, ai arradifa, wannan busa ta biyu, allati yuqiba al ba'th, wanda ta yawa zai biyo bayan ta. To wannan busan zajaratun, tsawa ce, ai nafhatun, busa ce, wahida, guda. Fa iza nufikhat, idan aka busa ta, fa iza hum, sai ga su, ai kullu la khalaiq, dukkan halitta, sai ga su bisahira, ga huskar ƙasa, bayan can da suna ƙarƙashin ƙasa. Ai bi wajhil ardi, sai ga su ga huskar ƙasa, a haya, a rayayyu, ba da ma kanu bi batniha amwatan, bayan sun kasance matacci a can cikin cikinta. Na'am.
هل أتاك حديث موسى؟
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da kasantuwar tashin alkiyama a cikin ayoyin da suka gabata, ya kuma yi raddi ga mushrikai akan shubuhohinsu game da wannan rana din. To a nan kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo mana da kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da Fir'auna, a wanda ya kangare ma umarnin Allah, ya bijire ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ce, hal ataka hadithu Musa? Shin ko labarin Musa ya zo maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan abin nan shi ake ce ma kamar sa ma shauki ga abu. Ka zo ka ce ma wani, shin ko kana labarin kaza, abin da kake so ka bashi labarin. To shine nan Allah ce, ko labarin Musa ya zo maka? A izna da rabbuhu, lokacin da Ubangijin Musa ya kira shi, bilwadil muqaddasi, garahi wanda yake abin tsalkakewa. Tuwa shine sunan wurin, ismul wadi shine sunan rahi din, bit tanwini wa tarki, an karanta shi da tanwini, an karanta ba tanwini ba. To da Allah ya kira Annabi Musa a can wadil muqaddas, to shikenan sai ce masa izhab, tahi, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, innahu tagha, lalle fir'auna ya ƙetare iyaka, ai tajawaza al-hadd fil kufri, ya tsallake iyaka wajen kafirci. In ka zo, faqul, ka ce, hallaka, ko kana da buƙata, an ad'uka, in kira ka, ila an tazakka, zuwa ka tsarkaka. Wa fi qira'atin bi tashdidi zai bi idgami ta'i thaniya fil asli, wata qira'a tazakka, ay tatatahhar min ash-shirki, ko kana buƙatar ka tsarkaka da shirka, bi an tashhada, ka shaida Allah ilaha illallah, babu wani wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Wa ahdiyaka, kuma in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, ay adulluka, in shiryar da kai, ala ma'rifati, ga sanin Allah, bi burhanin, da dalili da hujja, fatakhsha, ya zan ka ji tsoron Allah, ay fatakhafu, sai zan ka ji tsoron Allah. Na'am.
فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fa'arahu al-ayatul kubra. Annabi Musa sai nuna ma Fir'auna aya babba, aya mai girma. Min al-ayati tis'i, daga ayoyi guda tara, wato mu'jizoji guda tara waɗanda Allah ya ƙarfafi Musa da su, wanda za su nuna cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Kamar yadda muka sani, kowane manzo ba makawa ya zan yana da mu'jiza wadda ita ke ƙarfafar da cewa shi Allah ne ya aiko shi. To Annabi Musa Allah ya ƙarfafe shi da mu'jizoji guda tara shahararru. To cikinsu sai zamanto ya nuna ma Fir'auna aya guda daga cikin ayoyin, wahiyar yadu, shine hannu. Da ya tambaye shi cewa ko yana da wata dalili akan cewa shi manzo ne wurin Allah, shikenan sai sa hannunsa a cikin aljihunsa ya fitas ya nuna masa, sai kawai ga hannun yana kyalkyali har yana rinjaya hasken rana. To wannan kaga aya ce babba, ta yi ƙarfin maganan sihiri ko dabo ko wani abin da ya kama da wannan. Saboda haka wannan aya ce ya gwada masa. Aul asa, ko kuma an ce a'a, sanda ce ya gwada masa. Sandan nan da ya tau da ita wajen Shu'aib lokacin da ya ƙare a Jingar da suka yi da shi Shu'aib akan cewa ya auren masa da ɗaya daga cikin ɗiyansa mata, sun kai abin nan akan shekara 8 ko shekara 10. To lokacin da ya ƙare, sai zamanto ya taso ya dawo gida. To wannan sandar da ya tau da ita wadda yake kiwo da ita, to ita ce sai ya zamanto ya jefar da ita gaban Fir'auna, sai ta koma macijiya. Sannan ya koma ya kame ta, sai ta koma sandarta. To kaga wannan shi ma wata mu'jiza ce mai ƙarfi wadda ke nuna cewa Annabi Musa manzo ne daga wurin Allah. Amma duk da waɗannan ayoyin da shi Annabi Musa nuna Fir'auna, fakazzaba, sai Fir'auna ya ƙaryata. Ai Fir'aunu Musa, Fir'auna ya ƙaryatar da Musa, wa asallaha ta'ala, ya saba ma Allah madaukakin sarki. Thumma, sannan bayan haka, adbara, ya ba da baya, an imani, daga imani. Yas'a, yana ta tafiya, fil ardi, cikin ƙasa, bil fasadi, ya ci gaba da ɓanna bayan rashin imani. Fa hashara, sai ya tara, ai jama'a saharata, ya tara 'yan sihiri, wa jundahu, da rundunarsa. Fanada, da ya tara dukkansu, shikenan sai tsaye cikinsu yana mai huɗuba, shine sai ya kira. Sai faƙala, sai ce: "Ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma hi ɗaukaka, ni ne Allah babba. Ai la rabba fauki, ba wani ubangiji sama gare ni, ni ɗaya Allah, ku tsaya nan gare ni." To kun ga wannan iyakat kaiwa makura kenan wajen kafirci. Ba wanda ya irin wannan da'awa sai irin Namaruzu ya yi irin wannan da'awa, shi ma Allah ya halaka shi. To Fir'auna ya yi da'awar cewa shi Allah ne, kuma ba wani ma Allah wanda ya kamata a bisa shi. To da ya wannan, fa akhadahu Allah, sai Allah ya kama shi. Ai a halaka, ya halaka shi bil garqi, da nutsar da shi cikin ruwa. Nakala al-akhirah, azaban nan ta lahira. Ai hadhihi al-kalima, wato wannan kalima, wato shine nakala al-akhirah, wato azaba wannan kalma ta ƙarshe da ya faɗa, wal ula, da waccan da ya ta farko, sai an kai mai azaba. Ai qauluhu, maganarsa, qabla ha, kahin wagga, kahin ya ce ana rabbukumul a'la. To can ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. To sai Allah ya haɗa tsakanin waccan kalmar da ya faɗa da wagga, sai Allah ya masa duk azaba su gaba ɗaya. Ashe kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lan yuflithu. Allah yana wa azzalimi talala, ya ƙyale shi duk abin da yake, sai da da Allah ya kama shi, to ranar ba zai kuce ma Allah ba. Sai manzo Allah ya karanta, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. To wannan shine Allah ya wa Fir'auna. Wa kana bainahuma, ya kasance tsakanin waccan magana da ya faɗa wadda ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, da kuma gane ya ce ana rabbukum al'ala, 40 sana, shekara 40 tsakaninsu. Inna fi zalika.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abu da aka ambata, ai almazkur, wancan abu da aka ambata na halaka Fir'auna da mutanensa don sun karyatar da manzon Allah Annabi Musa, la'ibratun, lalle akwai abin lura, liman yakhsha Allah ta'ala, ga duk wanda ke jin tsoron Allah madaukakin sarki, akwai abin lura.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها.
To duk dai manufa game da kawo wannan kissa kamar yadda aka ambata shine don ta zama tasliya, sace zuciya da ban hankuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya kasance na haɗuwa da shi na izgili da cutatarwa daga mutanensa, cewa ka yi haƙuri, a Allah zai taimake ka, zai baka nasara kamar yadda ya ba waɗancan. To bayan da Allah ya ƙare mana bayanin kisar Annabi Musa da Fir'auna a Tagiyatul Jabbar da mutanensa da yadda Allah ya yi da su, Sai sura kuma ta ciranta tana magana game da kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ce a antum, shin ku ne, bi ta haƙiƙin hamza ta yi ai ta haƙiƙin alhamza guda biyu, a ce a antum, wa ibdal saniya alifan, an karanta kuma ai ibdalin wato alhamza ta biyu a musayar ta koma alif, wa tashiliha, da kuma tashili ɗinta, wa idkhali alifin bainal musahhala wal ukhra, da kuma shigar da alif tsakanin wadda aka yi tashili da ɗayan, wa tarki da barinsa. Ay munkirul ba'as, wato masu musun tashin alkiyama, shin ku ne ashaddu khalqan, kun kai tsananin halitta, amis sama, ko sama ashaddu khalqan ta yi ku tsananin halitta? Ku da kuke cewa ba ku yarda da tayarwa ba bayan mutuwa, ba ku yarda da cewa Allah shi ya cancanta a bauta ba shi kadai ba, to ku dubi halittar sama ku gani. Shin girman halittar sama da faɗinta, shin da ku da ita wane ne tsananin halitta? Babu shakka za su ce sama ita ce a mafi girman halitta. Sai Allah ce bana ha, to shi gina sama. Bayanun, wannan bayani ne likaifiyati khalqiha, ga irin yadda Allah ya halicci sama. Allah shine ya halitta ta. Don haka wanda ya halicci sama idan ya ce zai tayar da ku bayan kun mutu, to wannan ba abu ne mai wahala ba gare shi. Rafa'a samkaha, ya ɗaga ruhinta. Tafsirin likaifiyatil bina, wannan tafsiri ne yake game da sifa yadda aka gina ta. Ai ja'ala samtaha fi jihatil uluwi rafi'an, ya sanya ita sama madaukakiya. Wakila, ko kuma an ce samkaha ai suqufaha, ruhinta. Fasawaha, sai Allah ya daidaita ta. Ai ja'alha, ya sanya ta mustawiya, madaidaiciya, bila aibin, babu wani aibi tare da ita. Na'am.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها.
Na'am. Wa aghtasha lailaha, kuma ya kawo duhu ga darenta, wato dare Allah shine kawo shi, ya sa shi mai duhu, ai azlamahu. Wa akhraja, kuma ya fitar da duhaha, haskenta, ai abraza Nura shamsiha, ya bayyana da hasken ranarta. Wa udifa ilaiha al-layl, an jingina dare zuwa gare ta, li'annahu, domin shi dare, zilluha, shine inuwarta, wa shams, a rana, li'annaha, domin ita, sirajiha, ita ce fitilarta. To Allah shi yayi wannan. Wal arda, ƙasa, ba da zalika, bayan haka, bayan halitta sama, da haha, shi ya shimfiɗe ta, ai basataha, ya shimfiɗa ta. Wa kana makhluqatan qabla sama, ta kasance halitta ta kahin sama. Ita ƙasa ita an ka halitta kahin a halicci sama, min gairi da hawaye, amma ba tare da an shimfiɗa ta ba. Sai bayan da an ka halicci sama sannan to sai aka shimfiɗe ƙasa. Akhraja minha, ya fitar daga gare ta, halun bi idmari qad a ai makharajan, wato ya fitar daga gare ta ma a haruwanta, bi tafjiri uyuniha, da bubugar da maramarayanta, wa mar'aha, da kuma makiyayarta, ai ma tar'ahu na'am, abin da dabbobin ni'ima suke kiwo, min ash-shajari, na itace, wal ushb, da haki, wa ma yakuluhu nasu, da abin da mutane suke ci, min alaqawati, na abinci, wasu ma da 'ya'yan itace, duk Allah ya fitas ta hanyar waɗannan ruwa ɗin. Wa talaqul mar'a alaihi isti'ara.
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Allah Jibala, kuma duwatsu, arsaha, ya kahe ƙasa da ita, ai asbataha, ya tabbatar da ita, ala wajhil ardi, ga fuskar ƙasa, litaskuna, don ƙasa ta natsu, ya zan ba ta motsi ba ta karkaɗawa. Allah ya haka mata'an, don jiyar da daɗi, maqulu lahu li muqaddarin, ai zalika mut'atun, waccan jiyar da daɗi ne, au masdarun, ai tamti'an lakum, jiyar da ku daɗi ne, wa li an'amikum, da kuma dabbobinku. Jam'u na'am, wa hiya al-iblu wal baqar wal ganam, su ne raƙumma da shanu da tumaki da awaki. Allah ya yi haka don ku ku amfana, dabbobinku su amfana, ku yi shirke-shirke, ku yi nome-nome, duk Allah ya halitta muku wannan. Fa iza ja'at at-tammatul kubra, to a lokacin da musiba mafi girma ta taho, ita ce at-tammatul kubra, ai annafkhatu thaniya, busa ta biyu, ita ce tammatul kubra. To yawma idhin, yawma yatazakkaru al-insan, ranar da mutum yake tunawa, badalu min idza, lokacin da mutum yake tuna ma sa'a, abin da ya aikata, fi duniya, can duniya, min khairin wa sharrin, alkhairi yayi ko sharri yayi, to ran nan zai tuna duk abin da ya a cikin rayuwa ta duniya a wannan rana.
وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
To ran nan to a wannan rana ne aka ce mutum zai tuna abin da ya aikata. Wa burrizatil jahim, aka bayyanar da wutar jahim, ay annarul muhriqa, wuta wadda ya mai konewa, aka hito da ita karara, liman yara, ga wanda ke gani, ai li kulli ra'in, ga duk wani mai gani, wato zai gane ta. Ita wannan wuta din tana da ragamomi 70,000, kamar yadda ya zo a hadisi. Sannan kowane ragama tana riƙe da mala'ika 70,000. To a wannan lokaci an bayyanar da ita. To sai Allah ya bayanin a mutane gida biyu, ya ce fa amma man tagha, amma wanda ya wuce iyaka, ai kafara, ya kafirci, wa asarar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya bisa ga lahira, bittiba'i shahawat, ya kama bin shawoyin rayuwar duniya, ba ruwa ne da maganar addini, ba ruwa ne da maganar lahira. Fa innal jahima, lalle wutar jahim, hiya ma'awa, ita ce mazamna ta, makoma ta, ai ma'awahu, ita ce makomarsa. Allah ya tsare mu.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron wato tsayuwarsa gaban ubangijinsa, ai qiyamu, tsayuwarsa, baina yadayhi, gaba ga Allah, ya san zai tsayo gaban Allah ranar alkiyama, wanda wannan ya sa shi ya yi imani da Allah kuma ya nisanci abubuwan da suke na sabo ne. Wani hannafsa, ya hana rai ne, al'ammara, mai yawan umurta ta yi da aikata mummuna aiki, ya hana ta, anil hawa, daga bin son rai. Ai almuradu bittiba'i shahawat, wato abin yi ya hana rai ne ga bin shawoyin duniya. To fa innal jannata, lalle aljanna, hiya ma'awa, ita ce makomarsa. Wa hasilul jawab, abin da dai a takaitaccen jawabi, fal asi fil nari wal muti'u fil janna, wanda duk ya saba ma Allah wuta, wanda ya biyayya ga Allah aljanna, shine maganar. Saboda haka nan wani ma'auni ne, mizani ne guda biyu, sikeli ne guda biyu, duk inda kake so ka sa kanka sai ka sa kanka ciki.
In kana son ka shiga aljanna, to ka bi wancan. In kana son kuma ka shiga cikin wuta, to ga hanya.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها.
Na'am. Yas'alunaka, suna tambaya ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an sa'ati, game da sa'a alkiyama, ayyana mursaha, shin yaushe ne za ta auku? Shi ya tambayi kafirai. Ai mata wuqu'uha wa qiyamuha, yaushe za ta faru kuma yaushe za ta tsayu? Fima anta, to daga menene kake, anta kai, min zikiraha, daga ambatonta? Ai laisa indaka ilmuha, baka da ilimin ranar da alkiyama za ta kasance, hatta tazkuraha, haka ambace ta. Wannan ya nuna kenan ba wanda ya san lokacin da za a tashin alkiyama sai Allah. Shi yasa zo cikin hadisin Jibril da ya zo tambayi manzon Allah, fa akhbirni an sa'a. Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Ya ce ka bani labari game da tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya ce masa wanda ake tambaya game da sa'a alkiyama bai mai tambaya sani ba. Ma'ana ni da kai duk mun yi tarayya, ba mu san sadda za a yi ba, Allah ne kawai ya sani. To sai ce masa ta ba shi labari game da alamominta. To gwada mai cewa an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata li Aisha yatatawaluna fil bunyan. Yace za ka ga baiwa ta haihi uwar gijiyarta. Wannan dai malamai sun ta bayani game da me ake ni da shi. Wasu ka ce a yan alkiyama ta yi kusa, abin da ake nihi shine katharatul uquq, yawan saba ma uwaye zai yawaita ga 'ya'ya, babu biyayya, shine ake nihi da wannan. To kun ga wannan lokaci shine muke ciki a halin yanzu. Babu cikakken biyayya tsakanin 'ya'ya da uwayensu. Sannan za ka ga mutanen da ya zama marasa takalma, waɗanda huntaye, waɗanda suke masu kiwon dabbobi daji, su ne suke manya-manyan gine-gine a cikin birane. Shi ma wannan alamomi na alkiyama sun zo. Da yanzu ka tarar da kusan dukiya ko arziki ya koma cikin ƙauyuka, wanda ka sani can da banda kiwon dabbobi da sauransu ba abin da ya kai, yau ya zama ya waye gari cikin birane suna manya-manyan gine-gine, suna tsawaita, ana gasayya, ana alfahari. To wannan duka alamomi ne na alkiyama. To shine nan Allah ya ce masa fima anta min zikraha, kai abin nan, kai ma baka san wato lokacinta ba. Ila rabbika muntahaha, matuƙa sanin ilimin sadda za a yi alkiyama zuwa ga ubangijin kai yake. Ai muntaha ilmiha, ilmuha, wato matuƙa saninta, la ya'lamu ghayruhu, babu wani wanda ya san sadda za a yi shi in ba shi ba, shi Allah. Innama anta.
إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Ka anna innama anta munzir, sani dai kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi kake. Ai innama yanfa'u inzaruka, gargaɗinka yana amfani ne ga man yakhshaha, wanda ke tsoronta, ai ya khafa, wanda ke tsoron alkiyama. Ya keɓance shi da ambato domin duk wanda bai ji tsoro ta bai amfana da wannan. Ka annahum, ka ce su kafirai, yawma yarawnaha, ranar da suke ganin alkiyama, lam yalbasu, za su ga kamar ba su zauna ba, fi kuburin, cikin kaburburansu, illa ashiyatan, sai marece, au duhaha, ko hantsinta, haka za su gani.
Ai fi ashiyati yawmin, maricen yini, aw bukurati, ko sahiyarsa. Wa sahha idafatu ad-duha ila al-ashiyya lima bainahuma min al-mulabasa. Idh huma tarafay an-nahar, tarafan nahar, wa hasuna li idafati wuqu'i al-kalima fasila. To wannan Allah ya nuna cewa kafirai lokacin da za a yi tashin kiyama, za su karamcin lokacin da sun ka zauna a cikin kaburbura za su gan shi kamar yini guda ne, ko kuma ainihin hanci ne daga ranar suka zauna bayan ko sun shekaru masu yawa. Da wato sura ta ƙare da abin da ta fara da shi na bayanin alkiyama, kuma ta ƙare da bayanin alkiyama. Muna fatan abin da muka faɗa daidai ciki Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka shahe shi daga cikin zukata, ka yaye mana. Allah ka sanar da mu asirran littafinka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Suratu Abasa. Wannan sura ana kiranta Suratu Abasa. Makiyatun, an saukar da ita ne a garin Makka ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi sallama. Wa hiya 42 aya. Sura tana da ayoyi 42. Abinda sura take karantarwa kaman abinda surar da ta gabata ne. Maudu'in guda ne na tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitarsa da cancanta bauta masa shi kaɗai, da kuma tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, da kuma tabbatar da tayarwa bayan mutuwa, waɗansu kuma su tafi zuwa aljanna, waɗansu su tafi zuwa wuta. Sura mai girma ta fara da bayani game da wani babban al'amari da ya faru a lokacin da manzo sallallahu alaihi sallama ya shagaltu da kiran sanadid Quraysh, shugabannin Qurayshawa zuwa ga musulunci, yana rajayin su musulunta, sai ga wannan makaho ya zo, Abdullahi ɗan Ummi Maktum, ya zo yana maganar cewa, ya manzo Allah, ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai. To sai annabi ya kau da kai daga gare shi, saboda yana ganin ko da bai saurare shi ba, ba wani abu ba ne inda aka samu jawuwa da shirye waɗannan manya-manyan mutane suka shigo addinin musulunci. A kan wannan surar ta zargi annabi sallallahu alaihi sallama, aka ce ya ɗaura fuskarsa. Shi ne Allah ce abasa. Ya ɗaura fuskarsa, ai annabi, wato annabi sallallahu alaihi sallama, ai kalaha wajhahu, ya ɗaura fuskarsa, wa tawalla, ya juya, ai a'rada, ya bijire, li ajali, don ɗai, an ja'ahul a'ma, makaho ya zo masa. Shine Abdullahi ibn Ummi Maktum, Abdullahi ɗan Ummi Maktum. Faqata'ahu, ya yanke shi, amma huwa mashgulun bihi, daga abin da shi annabi ya shagaltu da shi, sai zo ya gitta masa cikin maganarsa. Mimma yarju islamahu, daga waɗanda yake ƙaunarsu musulunta, min ashrafi Quraishi, na maɗaukakan Qurayshawa, alladhi huwa harisun ala islamin, waɗanda su shi annabi yana kwaɗayi ga musuluntarsu. Walam yadri al'ama, shi makahon bai sani ba, annahu mashghulun, cewa annabi ya shagaltu, bizalika, da wancan. Fanadahu, sai dinga kiran annabi, ya ce, allimni mimma allamaka Allah, ka sanar da ni cikin abin da Allah ya sanar da kai.
Fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallam ila baiti, sai annabi ya juya gida ne, ya ta gida ne. Fa utiba fi zalika, sai aka zarge shi a cikin wannan, bima nazala, abin da ya sauka, fi hadhihi sura, cikin wannan sura. Sai aka ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Wannan kun ga ya nuna mana wato imani da aikin ƙwarai su adda daraja da kima a wurin Allah, ba dukiya ko mukami ko matsayi ba. Domin shi wannan gashi makaho ne, bai magani, gashi fakiri ne, talaka ne, amma Allah ya zargi annabi sallallahu alaihi wasallam akan bai saurare shi ba. Waɗancan ko manya manyan mutane ne, amma duk girman maza ne wurin Allah tunda ba su da imani. To sai Allah ya zargi annabi akan wannan. Wannan yana nuna mana kada ka walakantar da mutum don ka gan shi baya da wani abu, ko ka gan shi cikin wata kama wadda ba mai kyawu ba ga babin duniya. Tana yawa baka san matsayin shi ba tsakani ne da mahaliccinsa. Shi yasa a wani hadisi annabi ke cewa rubba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwab law qasama ala Allah la abarra. Da yawa mutumin da ya zamanto mai yamutsaccen gashi, mai kura, wanda yake ma'abucin tsumma, wanda in ya zo ƙofar gidajen mutane ma tunkuɗe shi akai ba san gani ne saboda talauci da abin nan. Ya ce to da ya rantse ga Allah, da Allah ya barantar da shi. Da zai ce wallahi Allah sai ya yi ruwa yau, Allah bai kunyata shi, sai ya yi ruwan, saboda matsayi ne da gare shi ga Allah. To wannan Abdullahi ɗan Ummu Maktum yana cikin jerin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama masu girma, kuma shi ɗan ɗan khala Khadija ne bintu Khuwailid, wato matan manzon Allah. Kuma zama na yana makaho, annabi ya bashi halifa Madina, annabi ya bashi riƙon Madina har sau 13 a rayuwa ta. Kuma a ƙarshe shahada ya anka yaƙe shi, an ka kashe shi a yaƙin Qadisiyya. Shine Anas ibn Malik ya ce na gane shi ranar yaƙin Qadisiyya yana sanye da sulke, yana riƙe da tuta baka. Gashi ba ko gani yake ba, amma ya ce sai an bashi tuta ya riƙa saboda ƙarfin imani da kuma tawakkali zuwa ga Allah. Kuma wannan shi kawo sanadiyya ya samu shahada. Allah ka haɗa mu da su ranar kiyama.
Amin.
Fakana ba'da zalika, to sai zama bayan haka, sai zama ya ƙullahu, yana ce masa idza ja'a, in Abdullahi dan Ummi Maktum ya zo wurin manzon Allah, sai manzon Allah ce masa marhaban bi man atabani fihi rabbi, maraba da wanda ubangiji na ya zarge ni a cikin al'amarinsa. Wa yabsut lahu rida'ahu, annabi ma hashin faɗa mai mayafi yake ce zo ya zauna. Wa ma yudrika, me ya sanar da kai, ay yu'allimuka, sanar da kai, la'allahu, mai yiwa ne shi ya zakka ya tsalkaka. Fihi idgamu ta'i fil asli fi zai, ay ya tatahhar, ya tsalkaka, min zunubi, ga zunubai, bima yasma'u minka, da abin da ya ji a gare ka. Wa ya sanar da kai, ai tana yiwa zai tsalkaka shi, waɗancan da kake nema ba masu tsalkaka ba ne. Aw yadhakkaru, ko kuma ya wa'astu. Fihi idgamu ta'i fil asli fi zali, ay yatta'izu fatanfa'ahu dhikra, wa'azin da kake yi ya zan ya amfane shi. Ai al'izatul masmu'atu minka, wa'azin da ya jiya daga gare ka. Wa fi qira'atin bi nasbi tanfa'ahu, jawabu taraji. Amma man istaghna.
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Na'am. Amma man istaghna, amma wanda ya nuna wadatuwa, bil mali, da dukiya, fa anta, kai, lahu, gare shi, tasadda, kana bijirowa, kana gittawa gare shi, kana ƙoƙarin cewa ka shiryar da shi. Wa fi qira'atin bi tashdid as-sadi bi idgami ta'i thaniya fi al-asli, a ce tasadda, ay tuqbilu wa tata'arradu, kana huskantowa, kana bijirowa ga wanda yake shi ya wadatu. Wa ma alaika, babu komai a kanka, alla yazzakka, don bai tsalkaka yayi imani ba. Wa Amma man ja'aka, amma wanda ya zo maka, yas'a, yana gaggawa, ai wa huwa yakhsha, alhali yana jin tsoron Allah, ai Allah halu min fa'il yas'a wa huwa al'ama. Wanda ya zo yana tsoron Allah shine Abdullahi dan Ummi Maktum. Fa anta kai anhu talaha, kai kana shigaltuwa daga gare shi. Fihi asbu ta'il ukhra fil asali, ai ta tashagal, sai kana shagaltuwa baka damu da shi ba. Kalla.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Na'am. Kalla, a'aha, la taf'al misla zalik, kaka sake irin haka. Idan wani a fakiri ya zo inda kake mai neman shari'a, to kada ka sake kau da kai daga gare shi saboda wani mutum da ake gani yana da wani abin duniya na dukiya ko mukami, to kar ka sake wannan. Innaha, lalle ita, ai asura, wannan sura, awal ayati, ko ayoyin da muka karanta, taskira, wa'azi ne, ai izatun, wa'azi ne, lil khalqi, ga halitta gaba ɗaya. Faman sha'a, wanda ya ga dama, zakara, sai ya tuna, ai hafiza zalika, sai kiyaye wannan, fatta azabi, sai wa'azu da shi. Fi suhufin, yana a cikin takardu, khabaru sanin li'annaha ma qablaha i'tiraf, a cikin takardu mukarrama, abin girmamawa a wurin inda Allah, a wurin Allah, marfu'atin, abin ɗaukakawa, fi sama'i, cikin sama, mutahhara, kuma abin tsarkakewa, ai munazzaha, abin tsarkakewa an masa shayatin daga shafa shaidannu, shaidanu ba su iya taɓa wannan wurin. Bi aidi safara, ga hannayen waɗanda suke je kadodin Allah ne, a aikata ba marubuta, yansahunaha, wanda suke wa kwafinta, min lauhil mahfuz, daga lauhil mahfuz, kiramin, masu girma, barara kuma nagartattu, ay muti'ina lillahi ta'ala, masu da'a ne ga Allah madaukin sarki, wa humul mala'ika, su ne mala'iku.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. صدق الله العظيم.
Qutila al-insan, Allah ani mutum, ainu ila kafir, Allah ani kafiri, ma akfara, menene kai kafircinsa? Istifham tawbih, tambaya ce na ta zargi, ay ma hamalahu ala kufri, menene ya dora shi akan yayi kafirci? Min ayi shay'in khalaqa, ya duba ya gani daga menene Allah ya halice shi. Istifham taqrir. Thumma bayyana, sannan Allah ya bayani, sai ce min nutfatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halice shi, faqaddarahu, sai kaddara shi, alaqatan, ya kaddara shi jini, thumma mudgha, sannan tsoka, ila akhir khalqi, ya zuwa ƙarshen halittarsa. To kai ɗan adam ka ji asalinka, to menene ɗauke ka akan ka kafirce mu wanda ya ka haka? Thumma, sannan bayan da an ya kammala halittarka a cikin mahaifiyarka, as-sabila, hanya, ay tariqa khuruji, hanya hitowarsa, min baɗana ummi, daga cikin uwarsa, Yassarahu, Allah ya sauƙaƙe masa. Kai ka san in ba da sauƙaƙewa Allah ba, kafar da jariri ka hitowa ba ta isa ya hito ba. Sai dai ita uwar da uwar da zu duk a rasa kowa. Amma saboda sauƙaƙewa Ubangiji sai ya zamanto sai a haihe ka ka bi wannan hanya ɗin. To kaga asalin ka kai ƙazamin mutum kake, daga ƙazamta Allah ya halicce ka. Sannan Allah ga yadda halitta ka, sannan ga sauƙin da ya maka zakkuwa duniya, to ina ka ga halin ka girman kai ga Allah. Thumma amatahu, sannan bayan ƙara rayuwarsa ta duniya kuma Allah ya kashe shi. Fa qabarahu, ya sa shi kabari. Ai ja'alahu, ya sanya shi fi qabrin, cikin kabari, yasturuhu, wanda ke suturce shi. Thumma, sannan bayan an sa shi kabari, idza sha'a, in Allah ya ga dama, ansharahu, sai ta da shi lil ba'si, don tashin kiyama. Kun ga an waɗi farkon mutum kenan da tsakiyarsa da ƙarshensa. To da yake lokaci ya yi, a ana ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu ladarsa, da muka yi kuskure kuma Allah ka yahe muna. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.